Mu ma saboda albarkacinsa, mu ma Allah ya zaɓe mu muka zama wato al'umma wacce take fiyayya. Saboda haka ina wa dukkanin malamai, khasatan ina malamai, ina muku murna kuma ina muku jinjina. Saboda a wannan zamani ba wanda ya kamata a yi wa jinjina irin malamai. Domin abin da yake gudana a makarantu, khasatan irin namu na Islamiyya da Ƙur'ani, iyaye mafi yawanci ba su damu da su ba. Mafi yawancin iyaye za ka ga makarantu, 'ya'yanmu suna makarantun boko, kafin lokacin biyan kuɗi ya yi, an tanadi kuɗi, an je an biya. Kowa tsoro yake kar a koro ɗansa. Amma malamin Islamiyya ko malamin da yake karantar da Alƙur'ani ba a damu da haƙƙinsa ba. Kuma shi ne ya kamata a ce an damu da haƙƙinsa. Saboda wannan ilimin shi ya haifar da wancan. Domin Alƙur'ani shi ya tattare duk wani ilimi da ka sani. Hatta ilimin su science ɗin nan, komai gashi na zamani ya zo ana ta fitar da su cewa asalin dama daga Ƙur'ani ma suke. Shi yasa da'iman ni na je sauka ina jan hankalin iyaye. Ya kamata hankalinsu ya dawo su kula da irin wayannan makarantu. Yadda ake ba makarantun zamani haƙƙinsu, wannan ma a ba su haƙƙinsu. Ilimi ne wanda babu kamarsa. Ƙur'ani, babu abin da za ka karanta da ya fi Ƙur'ani. Duk wanda ya karatun Ƙur'ani in ya je kowane ilimi zai samu haske a ciki. To damuwa ta ta biyu ita ce, wancan farin ciki ne, amma damuwa ta ita ce, duk inda ka je sauka Alƙur'ani yanzu sai ka ga mata sun ninninka maza. Jama'a kun fahimci wannan ko? To su mazan samari. Yanzu nan namiji ne ƙwaya ɗaya, saura duk mata ne. Wancan kuma sanda aka haɗu gaba ɗaya mazan ƙwaya huɗu ne. Akwai inda na je sauka wajen mutum 66, 61 duk mata ne, biyar ne maza. Samari suna can wajen duba waya, chatting, kallon bal. Ka zo ka riƙa rigima a team ɗin da ma kai baka san ma yana ina ba. Sai ai kokawa da kai akan Real Madrid ko Barcelona ko wace ce, ai ta rigima da kai ana zage-zage ko doke-doke ma. Ga abin da ya wajaba a kanka baka zo ka yi ba. Wallahi ne wa maza takaici. Wallahi duniyar nan gaba ɗaya za ta zama yanzu a hannun mata. Dan su suke ilimi. In ka je sauka su suke yi. Kai ba ma sauka da karatu ba, hatta hidima ta neman albarka mata ne suke yi. Duk gidaje in ka je yanzu inda suke da 'yan mata haka su suke ɗauko ruwa. Shi kuma ƙaton banza yana can yana bacci. Sallar asuban ma ba zai tashi ya yi ta. Kan ya tashi ya farka, 'yan uwansa mata sun cika sai ya san dai ya ɗauko bokiti ya ɗebi ruwa zai wanka ko zai alwala. To yanzu wannan ya kamata? Ya kamata samari su yi tunani, su yi kishin kansu. Ba wani abin da za su yi da ya wuce wannan. Idan suka samu wannan, duk wani buɗi zai zo musu. Amma duk inda aka je yanzu mata su suke karatu, su suke barin hankalin kansu akan karatu, su suke biyayya ga iyaye, su suke wa iyaye hidima, suke wa malamansu hidima. To wannan ba ƙaramin abu ne wanda yake marar daɗi ba. Allah ya nuna girman namiji wanda ya ba shi damammaki da dama. Bari shi kenan, sai dai su zo su bi su, ba yadda za su yi. Domin ba za a bi jahili ba. In ka ga ana biyayya, ilimi ne ya sa ake biyayya. Amma ba zai bi jahili. Yanzu in ba hattara muka yi ba nan gaba, Allah ya kiyaye. Shugabannin gaba duk mashaya za a yi. Ai, to ai shaye-shaye suke yi. An zo an ƙaƙaba mana musifar shaye-shaye. An fara.
Duk sai an kai su NDLEA.
An jarraba su. Yayi, yayi.
Ana rejecting.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka Allah ya mana maganin wannan musiba.
Amin.
Yara, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah kuma maimaita mana.
Amin.
Babu shakka waccan sauka ba ma na Najeriya aka yi ta. Ta wannan satin kuma ana Katsina, ana Maulidi Shehu Ibrahim. Kun ga ba lokaci.
Allah maimaita mana. Na gode malamai, ne muku jinjina, ne kuma shagabanni jinjina da suka tsaya mara muku baya har a samu wannan nasara. Allah maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.